Tsohon gwamnan jihar Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa shawarar haɗa kai da Peter Obi ta samo asali ne daga tattaunawar da ya yi da 'yarsa. Ya ce bayan nazari da tunani kan shawarar, ya fahimci cewa Peter Obi ya fi sauran 'yan takara daga Arewa da Kudu cancanta wajen jagoranci.
You will be surprised, even 2023 election, in my own house, my own daughter was telling me to go and work with Peter Obi.
Ya ce za ku yi mamaki, ko a lokacin zaɓen 2023 a gidana 'yata tana gaya min in je in yi aiki tare da Peter Obi. Mutane suna magana game da addini, mutane suna magana game da ƙabila, musamman waɗanda ke matakinmu da shekarunmu. Amma matasa suna neman shugabanci mai kyau ga wannan ƙasar, kuma ina ganin sun yi daidai idan har suka buƙaci hakan a wannan lokacin.
For the right leadership for this country. And I think they are absolutely right.
Kwankwaso ya kuma bayyana cewar duk da irin rawar da ya taka wajen tabbatar da nasarar Muhammadu Buhari a zaɓen shekarar 2015, bai samu irin kulawa ko karramawar da yake ganin ya dace daga gwamnatin APC ba.
I worked so hard, and I'm sure you remember we brought about 1.9, almost 2 million votes.
Ya ce, na yi aiki tuƙuru, mun kawo kusan ƙuri'u miliyan 2, amma a matsayinmu na 'yan siyasa ba a san da mu ba ko da a wancan lokacin. Abin takaici, ba mu ga wata fa'ida ba a matsayinmu na ɗaiɗaikun mutane ko kuma mazaɓun da muka wakilta. Kowa ya san akwai matsaloli game da wannan gwamnatin, saboda haka mutane suna da tabbacin cewa ya kamata a sami wasu canje-canje a matakin farko, har ma a matakin da muke aiki a yanzu.
There should be some level of changes, and that is why I'm sure the Nigerians, since we decided to join NDC.
Yayin da aka tambaye shi kan zargin cewa ya juya wa Atiku Abubakar baya a haɗakar siyasa da aka yi, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce siyasa wasa ce ta dabaru, yana mai jaddada cewa baya gaba da kowa, ciki har da Atiku Abubakar.
You see, I personally, and I think even Obi himself, decided to leave ADC.
Ya ce Peter Obi da kansa ya yanke shawarar barin ADC ba don muna gaba da Atiku Abubakar ba ko wani a can gefe ba. Mun yanke shawarar barin wannan jam'iyyar ne saboda mun fahimci cewar akwai wasu matsaloli. Kamar yadda take a yanzu, suna da manyan matsaloli guda uku waɗanda muke ganin daga ɓangarenmu suna da matuƙar wahalar warwarewa da kuma tsayar da 'yan takara a cikinta. Siyasa dabara ce kawai, ba na gaba da kowa, kuma ba na tsammanin wani zai yi faɗa da ni.
That party because we realized that there are some issues.
Kalaman Kwankwaso dai sun sake janyo hankalin masu bibiyar siyasar Najeriya, musamman dangane da raɗe-raɗin yiwuwar haɗakarsa da Peter Obi gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin irin waɗannan bayanai na iya sauya yanayin siyasar Najeriya, yayin da shirye-shiryen zaɓen 2027 ke ƙara ɗaukar hankali a faɗin ƙasar.